Turƙashi! Babu alamun zaman lafiya tsakanin Amani da Maruma, masana'antar TikTok ta rikice. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa alamu fa sun fara nunawa babu maganar zaman lafiya tsakanin Amani da fitacciyar 'yar masana'antar TikTok wato Maruma. Inda a halin yanzu fa wasu fayafayen bidiyoyi ne da suke ta karaɗe shafukan sada zumunta, inda tonon silili da kuma tonon asiri yake ta bayyana tsakanin Amani da fitacciyar 'yar masana'antar TikTok wato Maruma. Inda a halin yanzu fa ana tunanin sun fara harkar lesbian, to amma a halin yanzu fa an fara samun mutane manya-manyan 'yan masana'antar TikTok inda suka fara fitowa suna tofa albarkacin bakinsu. Inda a halin yanzu mun hango fitacciyar 'yar masana'antar TikTok inda ta fito ta tofa albarkacin bakinta game da wannan rikici na Amani da kuma Maruma. Masu sauraron mu, idan wannan shine farkon shigowar ku a cikin wannan channel namu mai albarka, ku daure ku danna min subscribe, kana ku haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Ga faifan bidiyon sai ku gane idan ku.
Okay. Na yi magana, na ga sai biyo ni DM ake, masu zagi na suna ce an ban sake bidiyo ba zan ga abin da zai faru da ni. Ni ba na farko ban ce si wannan maɗigo ba, ni na ce ku yi maɗigo. Ni ba zai ta ce maɗigo ba, kuma babu wanda ya saka min data a wayata. Ehe, kuma babu wanda ya siya min waya da zai ce in cire, ba zan cire ba. Ra'ayin kaina ne, naga zan iya, su ma suka ga za su iya suka yi. Tunda gaskiya ta zama magana mai ɗaci. Ai dama duk namijin da ya biyo ni DM ɗina ya ƙara min maganan banza, shi ma ɗan uwansu ne, shi yake ɗaure musu gindi su maɗigo a garin Kano. Tsakani fa da girman Allah, yanzu tsaya ku ji in gaya muku wani abu da yake faruwa a cikin gari. Yanzu za ku ji duk wata mace da ake mata magana a social media kira ake ba 'yan mata bane, duk 'yan matan Kano sun zama zaurawa, kuma duk laifin su waye? Laifin wasu ne suke shafan wasu. Eh, mu ma kun goga mana kashin kaji, kowa an goga mai kashin kaji. Tsakani fa da girman Allah, ni fa ba ta mu muke yi ba. Ai mu yanzu namu ya riga ya kare, saboda na tabbata wata ma shekarun da ta yi a yanzu ba ta ƙara yin shi na nan gaba, ta tafi kabar cikin kabarinta. Amma menene, matasan mu da suke tasowa na gaba, yara da ake haifan su yau yau da gobe, suna kallon TikTok, suna ganin abin da kuke yi, ba a yi muku komi, ba a yi muku komi, ba a fitowa a yi wani magana akan ku, shine yasa suke daɗa yi. Su ma yaran da suka tashi gaba sai ai ga wancan ta yi, ni ma bari na yi. Tsakani da girman Allah, kun mana adalci, kun ma yaran mu na gaba da za su zo adalci? Kuma a yi magana a zage ka, kai magana a zage ka, tunda kai eh naji duk abin da za a ce a kaina an daɗe ba a faɗa ba. Amma maganan maɗigo ko mutum ya dole sai mun fito mun faɗa, tunda babu wanda ya fi mu baki, kuma babu wanda ya isa ka mata da magariba ya mai da kai isha, ba wanda ranka yake hannun shi. Duk abin da mutum ya ga ya same shi, wallahi Ubangiji ne ya dora, ba wani bawa ba. Bawa wanda Ubangiji ya halicce ka da kai da kafa irin tawa, wai in ji tsoron ka, wai kai in ji tsoron ka, wallahi ƙarya kuke yi. Kuma na faɗa, Maruma da Amani yan lesbian ne, su suka fito da abin su media, mu ma muka taya su yaɗawa trending. Ai da masu suke su yaɗu, kowa ya san yan lesbian ne su, kuma mun taya su yaɗawa, kuma sai a ce menene? Tunda faɗa baya yi muku, dan girman Allah ku ci gaba da maɗigo daga yau, daga yau har ranar tashin alkiyama. Kuma ni ma ba zan fasa fitowa in yi magana a social media ba. Ehe, tunda babu wanda ya siya min data, babu wanda ya siya min waya, babu wanda nake kira in ce dan Allah dan annabuwa ne yau ka zo ka tura min kuɗi, ko ba haka ba? Ni kaɗai mutum ya gani na fito social media na ba tare da wani ba. Alhamdulillahi. Kuma yau duk abin da aka ce ba za a yi maka magana a kai ba, ka zama tijararren kanka kenan. Ko ni yanzu na yi wani abu, wallahi ina so mutane su gaya min gaskiya. Saboda menene? Wata ba ta da mahaifiyar da za ta gaya mata gaskiya, wani ba shi da mahaifin da zai gaya mai gaskiya. Dole dole sai fa wani na waje ne zai fito ya gaya maka gaskiya. Haka ne? Ni ina so in yi abu a gaya min gaskiya. Saboda menene? In kana rayuwa da kai kamar dabba, ai kai ma ka zama dabba. Wallahi ka zama dabba. Ina so a gaya min gaskiya. Ko yau ne ba daidai ba, dan Allah dan Annabi wani ya fito ya gaya min gaskiya, ni kuma insha Allah zan gyara. Kuma maganan ma ɗigo fa kun yi da ba ku yi ba, masifa ba za ta ci da wuta kamar wutar daji ba. Ai maganin ku kenan. Ai duk wanda ya ce bai fi ƙarfin gindin shi ba, ba zai fi ƙarfin gindin shi ba, ko zai ga tijare tijare. Ai kaɗan kuka fara gani kenan. Sai wata mata ce ta ciyo HIV ko sanyi. Kuna wai gaban mace, tsakani da girman Allah, Allah ya tsine muku. Ana period, ana abu a jiki, ki saka harshen ki kina lasha saboda ke maiya ne. Mayu ne ku? Ina tambaya ku, mayu ne ku? In mayu ne ku, sai ku gaya mana, mu ringa ja baya baya da ku, kar ku lashe mana kurwa. Ko ba haka ba, Amina? In ba mayu ba, tsakani ba da girman Allah, kuma fita yi magana ana ko ki sauke bidiyon nan ko in miki abu, ba zan sauke ba. In Allah ya da sai ka min abin da Allah bai mun ba. Akwai dan durin wanda zai mun abin da Allah bai mun ba ne? Babu shi wallahi. Babu wanda nake shakka a social media.
Karamar karuwa au babbar karuwa, ai mitsitsiyarta, ai yan jami'in maɗigon, duk babu wacce nake shakka, babu wacce nake tsoro. Saboda babu wacce ta busa min rai, babu wacce take bani lafiyar da nake rayuwa da zan ji tsoron ta waya a social media. Na fito na yi magana, an bi ni ta DM ana zagi. Duk wanda ya zagi dan uwansu ne. Eh, kai Mukutar da ka biyo ni kana zagi na, kana zagi na, kana cewa mene mene, wallahi duk yadda aka kai kake kama musu daki suke yin maɗigo. Kai kake kama musu daki mana. In ba kai kake kama musu daki ba, me zai maka zafi? Su suka ga za su iya, su suka fito da abin social media. Zaka ce wai na fito da su social media? Ni na fito da su social media ko su suka fito da kansu? Suka yi masifa su suka yi faɗan suka fito da su social media. Kuma ni ma na ga zan iya magana a kai saboda menene? Yaran mu na gaba fa su ne fa abin ji. Ya wai mu muna yin haka, mu muna tunanin za mu haifi ɗa mai kyau kenan. Wallahi ba mu taɓa haifan wanda zai zaka mun mu ci farin ciki a ranmu ba. In dai muna wannan tijare tijaren a haka za mu ƙare. Kuma duk namijin da zai ce zai aure ki a dai halin da kike ciki a yanzu, na faɗa na ƙara faɗa, ƙwallon ɗan iska ne, ƙwallon tuzuru ne, tsinanne, matsiyata.
Soyayya ce ta rufe masa ido.
Soyayya? Na rantse da girman Allah, babu wata dai ba wani dangi da zai ga abin da Amani da Maruma suke yi a social media ya zai ce baba ga yau gashi na kawo matan aure. In dai yana da iyayen kuma suna gaya mai yaji, su ɗauke shi su ce ka aure ta. Eh, mun ji an ce auren ku auren karuwa jihadi ne. A'a, auren karuwa jihadi ne mun yadda, amma banda yan maɗugo. Auren karuwa jihadi ne banda yan maɗigo. Kuma sai a yi magana suka ce ana faɗa. Ni Zainab na faɗa, na ce auren karuwa jihadi ce badda yar maɗigo. Duk inda za ku kai ni, ku kai ni, ku kai ni inda babu Allah. Dan Allah ku kai ni prison a rufe ni a jefa makullin a ƙasan ruwa inda ba za a ta ƙara gani na ba har ranar tashin alkiyama. Kuma magana gaskiya tsakani da Allah, mu je kan gaskiya. Hisbar jihar Kano, wanda ya kamata mu a kama ba shi ake kamawa ba, saboda wayannan mutanen sun fara zama mana bala'i da masifa, sun fara shigo mana gari, suna lalata mana sunan gari. Duk inda muka ba ana Kano yan iska, ana ce kana cewa Kano gizo ce a garin yan iska, sun gama wulaƙanta mana sunan gari. Ga wayanda za a kama, an tsaya ana kama masu yawo a bakin a je a kama yan maɗigon gaba ɗayan sa kai su bar su shekara uku uku. Idan wata yan burau da ta zo sai ta yi kanta karatun ta nutsu. Haɓa don girman Allah, ku ringa yi ma kanku faɗa fa, ku ringa yin abu da lissafin ku fa. Ai magana ku ce wai an ci muku mutunci, babu wani cin mutunci. Cin mutunci dama ba ku zo da mutuncin ku ba. Mace dai mai mutunci ba ta fito social media ta ringa daddanna a shari'a ba, sai ka ce dangin maguzawa da jikan maguzawa. Kuma mun yi magana an zo ana zagi na. Ni Zainab an daɗe ba a zage ni ba, kuma duk wanda yake ni ma ina daidai da shi. Ni ma ba na iya rashin kunyan nan wallahi, yanda mutum baya tunani rashin kunyan nan na iya shi, tunda abin koya maka ake yi. Rashin kunya duk wanda ya min sai na mai. Kuma wallahi duk wanda ya ƙara yi min DM na zagi, idan ba sai na kafe hoton shi ba, Allah ya tsine min, sannan zan yi jawabi akan shi. Eh, ƙarya aka yi musu, ba sa ma ɗigon ne, ba sa yi ne. Kuma na faɗa, na faɗa, suna mutuwa wallahi sai an haɗa su da mutanen Annabi Lutu. Ba faɗa ta bace, faɗar Ubangiji ne. In shi ma wannan ƙarya ne, sai ka ci gaba da ƙaryatawa Mukutar. Eh, sai aka yi yaya. Ni dai Zainab na faɗa, babu kuma magana tun da ta riga ta fito, ba za ta koma ciki na ba. In ba ka iya koma min da ita, ka zo ka koma ma. Kuma magana ce in suka yi siyan mun taya su, tunda su suka ga za su iya, mu mun ce su zo su yi. Ka zo kuna ma mutane ƙananan maganganu. Dan Allah da Annabi, ka je ka nemi abincin ci. Wallahi yunwa kake ji. Ka je ka nemi sana'a, ka daina biye wa bayan yan maɗigo. In ba haka ba, wallahi Ubangiji kai ma sai ya tsaye da kai ranar tashin alkiyama. Ka ba da shaida ba kai tsinan ne ba, za ka ga tsinan cewa. Duk wanda yake goyon bayan wannan tashin hankali, Ubangiji ya haɗa shi da masifa da bala'in wanda bai taɓa tunani ba. Kun hana a yi mana ruwan sama, ina dalili, ina ɗan mafari? Wallahi yanzu ba a ruwan sama sosai a Kano, ba a yi mana ruwa. Ina dalili? Me muka yi muku? Haba.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda a halin yanzu fa babu alamun zaman lafiya tsakanin Amani da Maruma, inda a halin yanzu fa masana'antar TikTok ta riga da ta rikice. Inda a halin yanzu babu topic ɗin da yake trending sama da wannan rikici nasu na Amani da kuma fitacciyar 'yar masana'antar TikTok wato Maruma. Inda a halin yanzu fa ana zargin sun fara harka ta batsa, ko kuma dai in ce lesbian. Allah ya kyauta. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labarun TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zafafan labarai da ɗumi-ɗumin su. Mun gode.